Wa rahmatullah. Yan uwa musulmai, na san ko babu komai za ku gane wannan fuskar. Kun san wannan yarinyar da wa'annan sakarkarin yaran da suke ta zuga ta tana ta jahilci. To mu idan mijinta ya rufa mata asiri, inda ita bata san mutuncin kanta ba, mu bari mu feɗe mata asirin yau, mu tona asirin. Bayan Allah, wannan baiwar Allah, dalilin da ya sa mijinta ya sake ta, a tana rayuwa gidan mijinta bata daina ba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A kafin mu kawo muku ainihin abin da wato ya raba ta da mijinta, da farko za mu fara da cewa wato wannan shine ɗan kuka mai jawo uwarsa jifa kuma allura ta tono garma. A jiya nan ne, idan ba ku manta ba, muka kawo muku update ɗin wannan yarinya, inda muka kawo muku cewa wata 'yar TikTok wato ta zo tana tona asirin tsohon mijinta tare kuma ma da cin mutuncin shi. Inda aka samu wani bawan Allah, duk da bai san me ya faru tsakaninta da mijinta ba, amma ke ƙoƙarin mata nasiha kuma ke jawo hankalin musamman matasa da duk wanda suke da niyyar yin aure da lallai su kula su san irin matar da za su ɗauko a matsayin uwar 'ya'yansu. Duba da irin abubuwan da take yi, tana cutar da kanta ne kuma tana ƙara bayyana wa duniya ita wace ce, tana ƙara bayyana wa duniya irin iyayenta. Domin duk wanda ya ci karo da irin abin da take a bidiyon ta na ƙoƙarin wato cin mutuncin tsohon mijinta da ƙoƙarin son daga ta wulaƙanta shi, to babu wanda zai yi sha'awan wato ta kasance ɗaya daga cikin irin matan da zai aura, saboda shi ma wani abu inda zai haɗa su, to ba san me zai faru tsakaninsu ba. Domin ita ma mijin nata ai ba haka kawai aka rataya mata shi ko aka mata auren dole ko wani abu irin wannan ba. Aure ne wanda aka yi cikin ƙauna da soyayya, daga ƙarshe kuma rabuwa ya zo aka rabu. Wato idan mutum yana ɗan bi social media 'yan tsakanin, sai ga bidiyon yarinyar nan kaɗan daga abin da take wallafa, tana cewa ita bazawara ce, in akwai mai so, ko dai maganganu dai haka, tana nuna cewa ita bazawara ce amma ita sakin wawa, jahili da ƙiƙi da dai sauran maganganu haka, tana ishara zuwa ga cin mutuncin mijinta. Inda da abun yayi yawa sai mijin nata ya fito yake bayyana wa duniya cewa shi ne mijinta, amma yana jan kunninta abin da take nan ta bari. Bai dai faɗi ga abin da ta yi masa ya sake ta ba, kuma bai faɗi wani abu a kanta ba, shi dai ya yi gargaɗi akan wannan. Wanda wannan dalilin ya sa ita kuma ta ƙara ci gaba, ta ƙara ninninka irin abun da take yi na rashin mutunci. Tana ganin kamar ko ma ya damu da ita ne ko menene oho. To ana haka karab, yau sai gashi mun samu wani daga cikin wanda ya santa, ya san mijin nata kuma ya san rayuwar da suka yi. Kamar yadda ita wawiya ce bata san me take yi ba, take biyewa wato wasu masu zuga ta, take ƙoƙarin ta ci mutuncinta, mutuncin shi, sai gashi ita ma yanzu an zo an tona asirinta. Wato an zo an bayyana ainihin dalilin da ya sa ma mijin nata ya rabu da ita. Wato idan da ita mai hankali ne, ba wai maganar aurenta ya mutu ta ma zo social media ba, a'a, ko da tana social media to ya kamata a ce ta daina yi. Sakamakon ta yiwu ƙila kar ya zo a social media tana yin wani abu wanda ya santa ya zo ya fallasa cewa ai gashi ma wannan ta taɓa yin aure kuma ga abin da wato ya raba ta da gidan mijinta, duba da irin munin abin da take aikatawa a gidan mijin nata. To amma wai sai gashi ita da kanta ne ta zo tana bayyana wa duniya cewa ita bazawara ce, sakin wawa, jahili kaza, tana ƙoƙarin cin mutuncin mijin nata. Inda yanzu gashi an samu wanda suka san rayuwanta da mijinta kuma sun zo sun fara bayyana wa duniya irin mummunan halinta da irin mummunan ɗabi'a da take aikata wanda ya sa mijin natan ya rabu da ita. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji daga nan ainihin abin da yake faruwa, kuma wannan don ya ƙara zama izina ga maza wanda suke son su yi aure, domin su kula su san su wane ne irin matan da ya kamata su ɗauko a matsayin matansu, wanda kuma suke sa ran su zamo wato iyaye ga 'ya'yayensu. Allah ka raba mu da irin waɗannan yara, ka mana nesa da su. Allah kar ka jarrabe mu da irin waɗannan mata. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku yi mana like akan wannan bidiyo, sannan ku mana sharing.
Mu saurara da tare da ku, da ƙarshe kuma sai ku faɗa mana ra'ayinku a comment section akan wannan abu da yake faruwa.
Babu komai za ku gane wannan fuskar. Kun san wannan yarinyar da wa'annan sakarkarin yaran da suke ta zuga ta tana ta jahilci. To mu idan mijinta ya rufa mata asiri, inda ita bata san mutuncin kanta ba, mu bari mu feɗe mata asirin yau, mu tona asirin. Bayan Allah, wannan baiwar Allah, dalilin da ya sa mijinta ya sake ta, a tana rayuwa gidan mijinta ba ta daina bin maza ba. Wannan shine gaskiyar magana. Maza take bi. In fact, babban dalilin rabuwarsu shine iyayen shi suka kama ta hannu da hannu tare da abokin wasanta. Ma'anar abokin wasanta, ɗan uwanta wanda da mahaifiyarta da mahaifin shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Cousin sister ake cewa ko? To ɗan uwanta aka kama shi akan gadon mijinta tana lalata da shi. Wanda bayan hakan ya ga zanye mijinta ya dawo ake gaya mai abin da ke faruwa, duk da hakan shi ya gasgata ƴan uwan shi da suka kama ta, ya nuna bai yarda ba, ba za ta iya cin amanar shi ba. Amma tun daga wannan ranar ta bijire akan dole sai ya rabu da ita. Yi garanti ita ta nemi saki. Cin mutuncin iyayen yau na daban, na gobe daban. Wannan dalilin yasa bawan Allah nan ya sake ta. Amma duk da haka bata tsira ba. Bai tsira ba, amin. Bai tsira ba. Ta biya wasu jahilai, dabbobi, daƙiƙai, haihuwar asara, yan luwaɗi, suna ta ziga ta tana kiran kanta ita sakin wawa ce, ita ba sakin wawa ba ce, sakin jahili ce ma. To ai ke duk wawan da ya ci gaba da iya zama da ke ya cika wawa. Wannan mijin naki ba wawa bane kuma ba jahili bane, mai ilimi ne kuma mai hankali ne, kuma ya san abin da yake da ya rabu da fasika kamar ki. Kina matar aure kina bibiyan maza. Mijinki ana gaya mai kuma ya ƙi yadda, an kama ki hannu da hannu, amma saboda ba shi ya kama ki ba kuma ya ƙi yadda. Amma kin nemi saki da kanki dan ya sake ki, kuma ki to kina ce mai jahili, ke sakin wawa ce. To ku kai dangu mun gusun uwarka, wannan gayan wanda uwarka ta yi asarar haihuwarka da kake ta ziga ta tana fitowa tana wannan jahilcin. Dan ya rabu da fasika, ya rabu da karuwa, ya rabu da wadda ke bin maza, laifi ne? Kai da kaji zaka iya. Daman fasika ce, mazinaciya ce tun tana gidan miji. Ku zo ku yi bidiyon, in kun gama bidiyon ku koma gefe yayin da kuka kau da kyamara, ba mu san abin da kuke ba. Allah ya bada sa'a. Shi dai Allah ya raba shi da jau, kuma Allah ya raba shi da bala'i. Dan mutuncin manzon Allah, kai wannan miji nata, idan sakona ya zo gare ka, kakka sake yin bidiyo akan wannan baiwar Allah. Ka ƙyale ta, duniya za ta gaya mata. Yan uwan wannan zakaran wanda ke ziga ta, idan sun ƙara neman ka, ka ce kai ba komai a zuciyanka, komai ya wuce. Kar ka ɗauki wani mataki akan shi, dan mutuncin manzon Allah, kar ka ɗauki mataki akan shi. Wallahi tallahi ka ƙyale shi, duniya za ta gaya. Ta ishe shi riƙa da wando. Ke kuma ga duniya nan da fasikanci da karuwanci, ki je ki ci gaba da yi, Allah ya baki sa'a. Na ga yanda zaki ki aure dan uwarki, saboda yanzu duniya ta san kina gidan miji, ke fasika ce, kina bin maza. Wani ɗan tashegiya zai aure ki in ba wa'annan tsinannin da suke tare da ke ba? Kuma ko su wallahi ba za su iya auren ki ba. Sun dai ci gaba da lalatar da ki, ko kuma ki je can wannan kanan mahaifin naki, dan kanan mahaifinki da kika yi lalata da shi. Ku rufa ma junan ku asiri, ku aure juna. Wawuya, dabba, sakarya.
Jama'a, ku danna mana sharing da Allah, mu tambayi ƙananun sojojin Najeriya. Da Allah, babban ministan tsaro, babban ministan makaryata a Najeriya fa ya sake yanko wata fa. Wallahi da ya kauce ya kwance kwance kawai sai ya sake narko wata. Babban ministan tsaro na Najeriya, wato Christopher Musa, kuma mun naɗa shi. Da mu masa rawani fa da wankan sarauta kwanan nan na shugaban makaryatan Najeriya gaba ɗaya. Ya sake fa yanko wata fa. Daga naira 49,000 an mayar wa soja naira 100,000. A ta ina aka yi wannan aikin? Kwanaki ma da ka fito ka ce an ƙara musu salary waye waye, naira fa basu gani ba fa. Ba fa bazu ba ba. Basu fa gani ba fa. Babban ministan tsaro, yanzu ma ka sake karkatowa kayan ku. Wallahi idan akwai wanda ya kamata ya fara jin daɗi a Najeriya, jami'in tsaro ne. In akwai wanda ya kamata ya fara jin daɗi a Najeriya, to jami'in tsaro ne. Idan akwai wanda ya kamata gwamnati ta rinka ba su kyautan motoci manya suna hawa, wallahi jami'an tsaronmu, ƙananu ƙananun jami'an tsaronmu. Idan akwai wa'inda gwamnati ya kamata ta ninka musu albashi saboda su kula da iyalansu su yi aiki cikin nutsuwa, ƙananun jami'an tsaronmu ne.
Idan akwai wanda ya kamata a dinga ba su allowance akai akai mai mugun kauri, to ƙananun jami'an tsaron mu ne. To amma fa ta kai ta kawo, ba uniform, ba abinci mai kyau, ba salary mai kyau, babu gurin kwana mai kyau, ba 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 din ma ta yi yawa a jami'an tsaron Najeriya. Amma kuma manyan su su fito su kai kace su ta narka uban ƙarya, daga su ce an yi kaza, an yi kaza, kuma ƙarya ne. Ya ku ƙananan jami'an tsaron mu, ku wasu daga cikin ku akwai marasa kunya a cikin ku, wasu wanda ba su da hankali, wanda an fito ana muku yaƙi, ana muku fighting akan abin da yake damun ku, ana so a karɓa muku yancin ku. Ya zama dole a dubi rayuwanku, a inganta muku rayuwanku da 'ya'yanku. Amma a cikin ƙananun akwai marasa kunya wa'inda su suke odilin manyan, su suke tare da manyan su, wa'inda suke fitowa suke wa mutane rashin kunya. Duk wani ƙaramin jami'in tsaro da ya fito ya sake mana rashin kunya, wallahi tallahi sai mun ci uwatar, wallahi sai mun ci uwatar. Tun da yake ba shi kaɗai yake cikin wahala ba, akwai bayin Allah wa'inda suna fama da wahala, suna neman a taimaka rayuwarsu. Amma wasu ƙananu wanda suke odilin manya, su suna samun a jikin manyan, sai su fito. Duk wani ƙaramin jami'in tsaro da ya fito ya sake mana rashin kunya, na imani da Allah ke mun ci uwatar. Kuma don uban mutum, ko kun ki ko kun so, mun karɓa muku yanci. Wallahi dan ubanku, da kun ki da kun so, mun karɓa muku yanci. Wannan ma iskanci ne, iskanci ne da rainin hankali. Ministan tsaro, da girman kujeranka da kuma girmanka kuma da girman ɗaya kujeranka da muke so mu maka naɗin sarautarsa, wa billahi lazi ƙarya ne, ba salarin da kuka ƙara musu. Wancan ɗin ma da aka faɗa a laye aka yi, ba a ƙara musu ba. Kawai in da a musu a musu, in da a dube su a dube su. Su ya kamata a ce ana ba su motoci masu kyau na alfarma suna hawa. Su ya kamata a ce an inganta musu rayuwa, an ba su uniform, dress mai kyau. Su ya kamata a ce salarin su yana gaba da na kowa. Su ya kamata. Kai ta kai ta kawo ma sojan Najeriya fa sai yayi kusan sai wata ya kare da kusan kwana 10 kafin a biya shi salary. A wannan ƙaryan fa da wannan ministan yake yi fa, a wannan ƙaryan da wannan ministan yake yi, sai su kai kusan wata ya kare da kusan kwana 10 ba a saka musu kuɗin su ba. Kai ka ji ƙarya, wai an ƙara musu. Mu aka ƙara? Kai, babban minista, kai, dan Allah dan Annabi ka dinga ragewa. Christopher Musa, dan Allah ka ringa ragewa. Da fa akwai sauran waɗanda fa kake dan mutunci da daraja idan su, wallahi yanzu duk ya kau. Faɗi kawai, faɗi kawai, faɗi kawai, kamar kun haɗa dangantaka da gwamnan Katsina. Kai, Allah ya kyauta. A'a, to na yi imani da Allah da Annabi akwai sake. Kawai a ƙara musu kawai, malam, a ƙara musu kawai, a wuce gurin. Kawai a dinga cutar da rayuwarsu. Allah ya isa musu wallahi. Kai, in ku ba ku Allah ya isa ba, ni na muku Allah ya isa muku wallahi.
Salamu alaikum al'umman Adamawa, al'umma na kasan Chobo, al'umma na kasan Bachama, al'umma na kewaye da wannan kasa. Na zo ne domin in ba da sako, in kuma jaddada sako ne da ake baku a kowane lokaci kamar yadda aka saba. Ku mutanen Bachama kun ɗauki mutanen Firawa mutane ne waɗanda kuke ganin sauƙi a baya. Amma na ba da gaskiya, ko uwayenku da ubaninku yanzu sun fara sanin cewa Fire ubansu ne da uwarsu. Abin da nake ƙoƙari in gaya muku shine, idan ka ga mutumin Fire ya fara yin yaki, tun yana haƙuri baya kai maka hari, ya fara kai hari, lokaci yayi da yana so ya karkare wannan yaƙin. To lokaci yayi, yanzu ne muka zo tsakiyan wannan bidiyo wadda mu muka fara da ku daga watan 7 zuwa yanzu. Bari mu gaya muku abin da muke so ku sani. Tun da kun ce ku ba za ku yi hankali ba, ba ku da masu hankali a ƙasa.
Daga farko dai, da Allah ku mun sharing ɗin wannan bidiyon, ku kai ma wa'innan mutanen. Wai Adamawa, Bacamawa, a'a, waye waye ɗinsu, Chadawa ne, a'a, waye waye ɗinsu dai, wa'innan yarukan. Kai ka dubi wannan, ya baibaye duka jikin shi da laya da wani waye, inda ka san wani tsohon boka. Da kai da su Bacamawa da su waye waye da kuke yakan junan, kuke ta kashe kanku ba gaira ba dalili, duk kun ci durin uwarku. Bura ubanku na ce, yan bura uba kawai, shegu wawaye. Ku zauna sai kashe kanku kuke ta yi akan masara da waye waye, kuke ta kashe kanku. Ku kuna in kuna ganin ku mazaje ne, ku ba zama daji mana. Ga yan iska da suka addabe mu, wai za ku je ku kashe su, Allah ya ba ku lada. Amma ku zo kuna ta kashe kanku, kuna ta cutar da rayuwanku.
Wawaye kawai, kuma wani har abin tunƙaho ne, har abin nan ne ka fito kana ni wai kai. Amma wannan ba ƙananan iska bane wallahi. Jahilai kawai. Kuna ta kashe kanku ya junanku tsakaninku, abokan zamanku. Ga 'yan iska na daji, ku je ku kashe mana su mu san ku mazaje ne. Amma nan din wannan laya da waye waye da ka ebo kake wannan maganganun, sai mu ɗauke ka a matsayin namiji. Aikin banza, aikin wofi. Da kai da su ɗin da kuke ta kashe junanku, duk bura ubanku na ci. Wawaye kawai. Inda gaske ku mazaje ne, kun cika mazajen na gaskiya, ba wai kuri ba ne. In kuma layan gaskiya ne a jikinka, ba wai dawa aka nannaɗa da masara aka ɗinke su ba. Ku shiga daji, ku je ku yaƙa mana wa'innan wanda suke damun mu. Amma ba ku zo kuna kashe junanku kuma ku fito kuna tunƙaho ba. Me amfanin wannan kabilan da wannan kabilan suna faɗa kuna kashe junanku? Ga maƙiya Allah a daji, kun kasa zuwa kashe su. Shegu wawaye kawai marasa mutunci. Akan masara da wani waye waye kuke ta kashe kanku. Wawaye kawai. Ga abin da can da ku je ku yi, sai mu zo mu yaba muku. Amma wannan guru da waye waye da ka fito kana so mu kira ka namiji ne, mace ce kai, mace ce. To inda ku haɗa kanku, ku haɗa kanku, ku yi zuciya, ku je ku tunkari daji. Shi ne da mu tabbatar da mazaje ne ku. Amma nan kan mata ne ku. Da Allah gafara, da Allah ku tura masa, da Allah. Su je su yi abin da ya dace a daji, inda guru da layin na aiki, inda gaske guru da layin tana aiki. Jiwaya hakan kai kasa cikai namiji ne, ka fito kana cika baki. Duk kun ci uwarku dukkan ku.
Idan ko muka dawo ɓangaren abin da ke faruwa a Nijar, yayin da za mu fara da jaridar nan ta Zinder Best, za mu ga cewa a babban birnin Niamey an buɗe taron ƙasa kan aikin wato madatsar ruwa ta Kandadji, wato ta Kandadji. Gwamnatin Nijar ta buɗe taron ƙasa kan aikin madatsar ruwa ta Kandadji, wanda Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine ke jagoranta tare da halartar manyan jami'an gwamnati, mambobin CNSP, jami'an diflomasiyya da sauran masu ruwa da tsaki a fannin makamashi. A jawabin Firaminista bayan wato a jawabin Firaminista ya yaba da cewa babban burin taron shi ne gano matsalolin da suka jinkirta aikin na tsawon shekaru tare da samar da hanyoyin da za su tabbatar da wato kammala shi cikin gaggawa. Shi ma jagoran aikin na wannan aiki, wato Kanal Mejo Abdurrahman Amadu, ya tabbatar da cewa za a aiwatar da shawarwarin da za su fito daga taron domin hanzarta aikin. A cikin kwanaki 3 na taron, mahalarta za su yi nazari kan halin da aikin yake ciki tare da tabbatar da mafita kan matsalolin da suka hana wato kammaluwarsa. Ana sa ran aikin na wannan wato madatsar ruwan zai taimaka wajen samar da wutar lantarki, bunƙasa noman ban ruwa, wato ƙarfafa tsaron abinci da kuma inganta tattalin arzikin Nijar. Wannan shi ne. Idan ko muka dawo Maraɗi, za mu ga cewa Maraɗi na karɓar baƙuncin taron ƙananan hukumomin Nijar karo na 12. An buɗe taron ranar ƙananan hukumomin Nijar karo na 12 a birnin Maraɗi bayan an gudanar da irin wannan taro a Dosso shekara ta 2024 da Zinder a shekara ta 2025. Ana gudanar da taron ne ƙarƙashin Taken tsarin miƙa mulki ga ƙananan hukumomi wajen tunkarar ƙalubalen tsaro, inda ministan harkokin cikin gida Janar Mohamed Toumba ya jagoranci bikin buɗe taron. A jawabinsa, Janar Toumba ya bayyana cewa ƙananan hukumomi na da muhimmiyar rawar takawa wajen aiwatar da shirye-shiryen ci gaban ƙasa da kuma haɗa kan al'umma domin kare ƙasa. Ya ce kare ƙasa yana farawa ne daga iyali, ya ci gaba a unguwanni, sannan ya ƙarfafa wato a ƙarfafa a matakin hukumomi. Ya yi kuma yi kira ga ƙungiyar ƙananan hukumomin Nijar wato AMN da dukkan ƙananan hukumomin ƙasar su haɗa kai wajen ba da gudunmuwa da bunƙasa wato kare ikon Nijar. Ministan ya ƙara da cewa gwamnatin shugaba Janar Abdurrahman Tchiani na ba da muhimmanci ga inganta shugabanci a ƙananan hukumomi ta hanyar gudanar da ayyukan ci gaban gaskiya, riƙon amana da amfani da albarkatun jama'a yadda ya kamata domin samar da ingantattun ayyukan gwamnati. Har ila a cikin wannan jarida ta Zinder Base za mu ga cewa a Abuja, wato ministan man fetur na Nijar ya gana da takwaransa na Najeriya. A yayin da yake kammala halartar taron NOG Energy Week karo na 25 da aka gudanar a Abuja, wato a nan Najeriya, ministan man fetur na Nijar Hamadu Tini ya gudanar da wata muhimmiyar ganawar aiki da ministan ƙasa mai kula da albarkatun man fetur na Najeriya. Wato ganawar ta gudana ne kafin ministan ya koma Niamey, inda ɓangarorin biyu suka tattauna kan batutuwan da suka shafi ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Najeriya a fannin man fetur da makamashi. Taron NOG Energy Week na shekara ta 2026 ya haɗa manyan jami'ai da ƙwararru daga ƙasashe daban-daban domin tattauna makomar masana'antar, wato masana'antar mai da iskan gas, da kuma hanyoyin bunƙasa haɗin gwiwa a wannan fanni. Kamar yadda muke gani gashi a cikin hoto yadda kaɗan daga cikin tattaunawan ta gudana. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa cikin wani faifan bidiyo wanda ba mu zo muku da bidiyon ba, amma mun kawo muku hoton bidiyon, inda za mu karanto muku abin da ya ƙunsa cewa Maraɗi za ta karɓi taron ƙananan hukumomin Nijar karo na 12. Wannan an wallafa shi ne kafin a fara gudanarwan, kamar yadda mun karanto muku cewa an fara taron. Wato birnin Maraɗi zai karɓi taron ranar ƙananan hukumomin Nijar karo na 12 a rana ta 9 ga watan Yuli shekara ta 2026 ƙarƙashin taken tsarin miƙa mulki ga ƙananan hukumomi a matsayin ginshiƙin wajen tunkarar ƙalubalen tsaro. Taron zai tattaro shugabanni da masu ruwa da tsaki domin tattauna ci gaban ƙananan hukumomi tare da karrama waɗanda suka yi fice wajen gudanar da ayyukan ci gaba. Har ila yau ga wani ɗan guntun faifan bidiyo shi ma inda ya ƙunshi cewa gwamnan jihar Zindiyar Kanar Masallaci Muhammad Sani ya ƙaddamar da shirin garuwa wato ƙasa na ƙungiyar MC2 wanda ke da nufin ƙarfafa haɗin kai, wato haɗin kan al'umma, kishin ƙasa da ayyukan ci gaba. A yayin bikin, Ya yi kira ga al'umma su haɗa kai wajen gina Nijar cikin zaman lafiya, yayin da MC2 ta bayyana cewa shirin zai haɗa matasa, mata da sauran jama'a cikin ayyukan haɗin wato cikin hidimar al'umma. Har ila yau a cikin wannan jarida ta Zinder Base za mu ga cewa ministan harkokin mulkin jamhuriyar Nijar sun shirya taron bitar wato sanin makamar aiki ga wakilan ƙananan hukumomi 140 na ƙasar domin ƙarfafa tsarin gudanar da mulki da kuma bunƙasa yankunan karkara. An shirya taron ne da nufin inganta ƙwarewar shugabannin ƙananan hukumomi wajen tsara da aiwatar da ayyukan ci gaba, tare da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumomin ƙasa da na ƙananan hukumomi. Masu gabatar da bitar a ƙananan hukumomi. Masu gabatar da bitan sun jaddada cewa ƙarfafa ƙananan hukumomi na da muhimmanci wajen samar da ci gaba mai ɗorewa, musamman ta fuskar ilimi, lafiya, samar da ababen more rayuwa da inganta rayuwar al'ummomin karkara. Sun kuma bayyana cewa irin wannan horo zai taimaka wa shugabannin ƙananan hukumomi su gudanar da ayyukansu cikin inganci tare da ƙara inganta wato hidimomin da ake kaiwa al'umma. Ana sa ran sakamakon wannan bita zai ƙara wa ƙananan hukumomi ƙarfin gudanar da ayyukan ci gaba, wanda zai taimaka wajen bunƙasa ayyukan karkara da inganta rayuwar jama'a a faɗin Nijar. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa shugaban jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya gudanar da yarjejeniya wato ya gudanar da jerin ganawa da manyan jami'an diflomasiyya a fadar shugaban ƙasa da ke Niamey. A gefen zama na biyu na tattaunawar ƙungiyar ƙasashen Sahel AES da Tarayyar Rasha. Shugaban ƙasar ya fara da karɓar ministocin harkokin wajen Burkina Faso da Mali, wato Karamoko. Ga sunan dai kamar yadda sunayensu yake a kafin daga bisani ya gana da su tare da ministan harkokin wajen Rasha. A wata ganawa ta musamman, Janar Tchiani ya kuma karɓi wannan shugaba na Rasha tare da mataimakin ministan harkokin wajen Rasha, jakadan Rasha a Nijar. Ganawar ta mayar da hankali ne kan ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen AES, Tarayyar Rasha, tare da tattauna batutuwan da suka shafi dangantakar diflomasiyya da ci gaba wato na haɗin gwiwar ɓangarorin guda biyu. Kuma muka matsa gaba a Diffa, wani guntun bidiyo ne wanda ba mu sa muku shi ba, amma ga abin da bidiyon ya ƙunsa, cewa jami'an tsaro sun kama mutane biyar da miyagun wato kayayyaki a 'yan wato Gurti. Jami'an tsaro a yankin 'yan Gurti na jihar Diffa sun kama mutane biyar tare da ƙwace kilogiram 57 na wiwi, jarkokin man fetur guda 19, bindigogi samfurin AK-47 guda biyu da harsasai guda 2,397. Allah ya kyauta.
Idan kuma kaɗan mazo gaba kaɗan, za mu ga cewa tafkin wiwi da ke ƙauyen Zane a ƙaramar hukumar Guci, gundumar Dungas, na daga cikin muhimman albarkatun ƙasa da ke tallafawa noma, kiwo da raya karkara. Tafkin na ba da gudunmawa wajen bunƙasa tattalin arzikin al'umma, wato al'ummar yankin, tare da ƙarfafa ci gaban ƙananan hukumomi. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga cewa magajin gari na Damagaram, Mansur El Amani, ya bayyana cewa Nijar na da ɗimbin albarkatun ƙasa da suka haɗa da uranium, man fetur da zinariya, tare da yalwatar wato ƙasar noma da za a iya bunƙasa ta hanyar ban ruwa da sarrafa amfanin gona a cikin gida. Haka kuma ƙasar na da matasa masu yawa da kuzari. A cewarsa, waɗannan dama na iya sa Nijar ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da za su fi samun ci gaba a yankin cikin shekaru 10 zuwa 20 masu zuwa. Ya ƙara da cewa gina manyan ababen more rayuwa kamar madatsar ruwa ta Kandaji, inganta hanyoyin sufuri zuwa tashoshin jiragen ruwa da bunƙasa makamashin hasken rana za su taimaka wajen rage dogaro da ƙasashen waje tare da ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa. Mansur El Amani ya amince cewa har yanzu akwai ƙalubale kamar matsalolin tsaro, sauyin yanayi da ilimi, sai dai ya ce idan aka ƙarfafa hukumomi tare da zuba jari mai yawa ga matasa, babu abin da zai hana Nijar zama cikin jerin ƙasashen duniya masu wato tasowa. Ya kuma kwatanta wannan buri da irin ci gaban da ƙasashe kamar Botswana da Vietnam suka samu bayan sun yi amfani da albarkatunsu da damar da suke da ita yadda ya kamata. To, da wannan rahoto muke ganin za mu tsaya muku a nan, sai kuma mun haɗu da ku a rahoto na gaba. Muna muku fatan alkhairi kamar yadda koyaushe muka saba. Kada a manta da yi mana sharing, liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a sashen sharhi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.